Akwai ES na Kano Municipal, Malam Maki, Malam Turare Kabara, shi yana nan ma ina jin bai tafi ba. Akwai gwani Malam Yusufu Sheikh Ishaq Rabi'u, wanda Allah ya shi ne ma zai kammala mana da karatun Alƙur'ani. Na yi kuma honorable. Sannan akwai wakilin Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan, wato ɗan majalisa mai wakiltar Kano ta Tsakiya, ya samu wakilcin Malam Abdullahi Salati Kabara. Sannan akwai wato
Amin.
Shehu Malam Shehu Malam Fadila Haino Fage, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai kuma Alhaji Sagiru, sarkin malaman, wato sarkin malamai na Dala, shi ma na nan.
Allah ya ƙoƙari ya himma, Allah ya Allah yi masa magana wannan.
Double, left, right, double, left, right, double, what, right, turn, what, turn, left about, turn, and left about. Attention, attention, salute, step forward, about.
Left, right. Left, right, left, left about turn. Left, right, left, right, left, right. Take electric city, right there.
Nan. Kai, je mana hawa.
Left right, left, right, right,
Saman bene.
Left, right, right, left, about, left, right, forward, up.
زهرت روح تقاة النفحات الناصرية. زهرت روح تقاة النفحات الناصرية. وتلألأ نورها في صفحات القدرية. أكرت كأس هواها في الهواء العالمية. حكموا ثم حكاه لك شيخ العلوية. أجل الوروح فن النفحات الناصرية. الله أكبر. التكبير، التكبير. Alhamdulillah, wannan program ya zo ƙarshe na fareti da mika gaisuwa ga malam da dakarun fitiya na wannan ƙungiya ta mai albarka. Don haka muna umartar kowa ya sami wuri ya zauna.
An samu traffic.
Don haka kuma kowa ya kama aikinsa. Sai kuma an ɗauki ayari a hanya, sannan za a daɗa gabatar da kowa ya zauna. 'Yan agaji, yauwa, kaga mata ma sun fi samun nutsuwa. Mata ma kun ga sun fi nutsuwa fa. Mata sun fi nutsuwa, gashi nan duk sun zauna, kowa ya zauna. To maza ma bakin ƙofar nan ya toshe. Muna so mu dinga hango bakin titi daga nan ko ba a ji.
Band kuma ku samu yawa, ku samu matsaya. Kuma kowa inda aka ayyana masa ya je ya tsaya kamar yadda aka yi bayani. Babu yawo, dukkanin mai nufin inda aka ayyana shi ya nemi guri ya tsaya, ya ci gaba da aikin da aka sa shi. Sannan bakin ƙofar nan ba ma son kowa ya tsaya, iya 'yan agaji da aka jera hagu da daman nan iyakarsu ake da buƙata su tsaya a wannan guri insha Allah.
Muƙaddamin Argungu, Kebbi State, muna muku barka da zuwa. Standa, Jamalu kawo standa. Ana buƙatar karanci don yanzu za a gabatar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin bakan damiya ta Shehu Busiri, Burdatul Madihi. Dama shi ne abin da aka saba ana yi, kuma mun sani irin abubuwan da ake fito mana da shi, ba inda za mu ji irin waɗannan abubuwa. Kuma shi ne guzurin da muke guzurtarsa mu tafi da shi tsawon shekara muna amfanarsa cikin zukatanmu. Da haka kada a samu wani yana wata magana ko surutu ba abin da Ya tara mu ba. Wannan wakilan shiyoyi, akwai tutoci da kayan muraka'a da za su zo su karɓa gurin Malam Mansur. Akwai Malam Ni'matullahi Getso, akwai Malam Adamu Gaya, Malam Adnani Gaya, akwai Malam Ɗahiru Gezawa, akwai Malam Abubakar Gwamai, da aka su zo gurin Malam Mansur ya hannanta musu abubuwan da za su karɓa, su kuma su hannanta wa sauran muridansu. To jama'a, to Allah, duk wanda ba aiki yake ba ya zauna dan Allah, dan Allah, wanda duk ba aiki yake ba ya samu guri ya zauna, za a gabatar da maulidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. لما دعاته النصارى في نبيهم وقم بما شئت مدحا فيه واتكمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
انظر إلى ذاته ما شئت من شرف، وانظر إلى قدره ما شئت من عظم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم دائما.
لولا سمت قدره آياته عظما أيسمه حين يدعى لسر مبين.
دائما أبدا على حبيبك
كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من هو أمامي.
Ya suke su ɗaure ta ne?
كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي. سلم دائما أبدا على حبيبك خير
Ciro notin ne, ciro notin za ka ci.
وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكل آل أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
فإنه شمس كلهم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أكرم به، أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبر متسم.
وسلم دائما أبدا
كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم.
سلم دائما أبدا على حبيبك
كأنه وهو فرد من جلالته بأسكر حين تلقاه وفي هشم.
مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنما اللؤلؤ المكنون في سدد من معدني منطق منه ومبتسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
لا طيب يعدل تربا ذمة سكه طوبى لمنتشق منه وملتزم.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مفتتح منه ومختتم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala, muna miƙa salati dawwamamme tsarkakakke zuwa ga shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ina kuma maraba da dukkanin masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam waɗanda Allah ya sarewa halarta wannan maulidi namu na bana. To kamar da duk shekara muka adanta, muna tsakuro baituka daga wannan bakan damiya ta yaban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, Burdatul Madihi. Abin da ya sawwaka mukan nemi albarka da shi a kowace shekara, inda muka tsaya kuma Allah ya raya mu, in aka komo a sake ci gaba daga inda aka tsaya. Imamu al-Busiri yana cewa fa wallazi tamma ma'anahu wa suratu, shi sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine bawan da Ubangiji tabaraka ta'ala ya cika sashi amana tasa da sura tasa. Wato yana nufin shi ne bawa guda ɗaya tak wanda Allah ya cika sa tadodinsa da ɗabi'unsa da halayyarsa, ya kuma cika sa kyawun ƙirarsa da kyawun halittar da Allah ya masa. Sannan kuma shi ne bayan da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe shi a matsayin masoyinsa, makusancinsa, wanda dukkan bayi babu bawan da Allah ke ƙauna kamar Sayyidina Rasulullahi. Babu bawan da Allah ya kusanta zuwa gare shi kamar Sayyidina Rasulullahi. A wannan ma'ana ce Sayyidina Hassan ibn Thabit, Allah ya kare ta gare shi, yake faɗa yana cewa wa ajmala minka lam tara qattu ayni wa akmala minka lam talid an-nisa wa yaqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yana cewa ya Rasulullahi, idaniyata ba taɓa ganin wani bawa da Allah ya ƙawata ya zayyana halittarsa ya kyautata zahirinsa da baɗininsa, ban taɓa ganin wata halitta da Allah ya halitte ta kyakkyawa irin ka ba ya Rasulullahi. Wani ɗa ko wani bawa mafi cika da gare ka, cika ta zahiri da cika ta haƙiƙa, cika ta halitta da cika ta ɗabi'a da halaye, wata mace ba taɓa tsugunawa ta haife shi ba in ban da kai ya Rasulullahi. Kai ne bawa ɗaya tak Wanda Allah halicce ka cikakke, wanda Allah ya cika sa komai naka, kana abin kubutarwa daga dukkan wata tawaya, kana abin tsarkakewa gaban dukkan wani abin kushewa, komai naka Allah ya kai makwarar cika gare shi, Allah ya kai makwarar kyawu da nagarta gare ka. Kai ka ce kai ne ka sauta wa Allah, ka zayyana wa Allah ga irin yadda kake so Allah ya kera ka, ga irin yadda kake so Allah ya halicce ka. Shi kuwa Maulana Amiru Jeshi, Allah ya ƙara yadda gare shi, abin da yake faɗa a ta iya da ya rangada ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cewa yake: Ya Rasulallah ya sanadi tawajat ra'sil khati'atu.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
سيد من نور طلعتي كانت الأعراب والذات.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
سيد من نور طلعتي كانت الأعراب والذات.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
كامل لولا كمالته لم تكن يوما كمالاته.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
كامل لولا كمالته لم تكن يوما كمالاته.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
كامل لولا كمالته لم تكن يوما كمالاته.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
ولو الأكوان تمكث عن نوره في لحظة ماتوا.
يا رسول الله يا سندي توجت رأس الخطيئات.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
Ta taimakonka.
Amiru Jeshi a irin wannan ma'ana da Imamu al-Busiri yake faɗa, wa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Shi kuma da cewa yake kamilun laula kamalatu lam takun yawman kamalatu. Sayyidina Rasulullahi shi ne bawan Allah guda ɗaya rak wanda Allah ya cika sashi, ya cika sa komai nasa, ya haɗa masa kamala ta zahiri da kamala ta baɗini, da aka samu kamala haƙiƙiya, kamala tabbatacciya, kamala a zatinsa, kamala a aikinsa, kamala a sifofinsa da ɗabi'unsa, kamala a kamanninsa, kamala a halittarsa da ƙirarsa wacce Allah halicce shi da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala yake cewa ma duk wani abu da ya cika bai cika ba sai albarkacin cikar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ba dan cikar ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, Aminu Jeshi ke cewa da ba a taɓa samun wani sabammi ta kowace irin fuska da ya samu wannan sifa ta kamala ba. Munazzahun an sharikin fi mahasini. Shi sayyidina Rasulullahi bawa ne wanda Allah ya tattara masa gaba ɗayan kyau. Bawa ne wanda Allah ya haɗa masa dukkan ƙaye. Ya zama shi shi kaɗai ne a cikin wannan sifa ta ƙaye A cikin wannan sifa ta kyau ba shi da abokin tarayya, ba shi da na biyu. Tunda Allah ke halittar bayi, Allah bai halicci wani bawa ko wata halitta kyakkyawa kamar Sayyidina Rasulullahi ba. Daga nan kuma har Allah ya ƙare yin halittu, Allah ba zai sake halittar wata halitta kamar Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka shi shi kaɗai Allah ya tattara wa dukkan kyau. Sayyidina Yusuf, kamar da inganta hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Allah ya tattara wa Sayyidina Yusufu rabin kyau. Wanda irin wannan kyau da Allah ya zazzaga wa Annabi Yusuf, a gabaninsa ba taɓa ganin wani ɗan adam kyakkyawa wanda Allah ya ƙawata ƙirar halittarsa ba irin Sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda ta kai ga haddin da Allah yake ba mu labari a suratu Yusufa: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun kabir. Amma tare da duk wannan kyau mai gigita hankali, mai zautar da waɗanda suka gan shi, sai na Rasulullah ya faɗa ya ce sai na Yusuf Allah ya bashi rabin kyau ne. To waye Allah ya haɗa gaba ɗayan kyau ɗin? Shi ne sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya jawo ma'aikin Allah in an gan shi ba a fitintuwa irin yadda in aka ga sayyidina Yusuf ake fitintuwa, ba taɓa hakaitar da makamancin haka a haƙƙin ma'aikin Allah ba, kamar da arifai suka bayani, kyawun da Allah ya kwarara annabi Yusufu a gwaran kyau ne ɗanye sharaf. Shi ku kyawun da Allah ya kwarara wa shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kyawu ne wanda kuma Allah ya lulluɓe shi da jalali. Allah ya bashi a gurin kyawun irin wanda Allah bai taɓa bai wani makhluki ba, Annabi Yusuf ne ko waninsa. Amma ba a fitintuwa da shi saboda wannan kyawu nasa Allah ya lulluɓe shi, ya kwarara masa kwarjini, shi ne jalali. Haka idan ka ga sayyidina Rasulullahi, ba kyawun nasa ne zai fara fuskarka ba, kwarjininsa ne zai fara bugun kirjinka. Haka shi sayyidina Rasulullahi ana ganinsa in ba kai da gaske ba gigita za ka yi, firgita za ka yi, kamar da aka hakaito ba ɗaya ba ba biyu ba ga waɗanda ba taɓa ganin ma'aikin Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A karan farko da suka fara ganin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wasu kama makyarkyata suka yi, wasu fita daga hayyacin suka yi. Saboda me? Saboda tsabagen kwarjini wanda Allah ya kwararawa wannan tsantsan kyau wanda Allah ya tufasa masa ya halicce shi a kansa. Wannan kuma aya na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sayyidina Rasulullah ya zama bawa ƙwaya ɗaya rak, wanda babu wani bawa da Allah ya haɗa masa irin wannan kyau, to kyau ne na zahiri da baɗini, ba kyan ƙira da halitta kawai ba, bayan kyawun ƙira da halitta kuma ya sha gaban kowa a cikin kyawun ɗabi'a da halayya. Tunda Allah yake halittar bayi, Allah bai taɓa halittar nagartaccen bawa ba kamar sayyidina Rasulullah. Allah bai taɓa halittar wani bawa mai kyawun hali, mai kyawun ɗabi'a ba kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa jawharul husn fihi ghayru munqasimi. Daga jauharin kyawu da Allah ya halci sayyidina Rasulullahi ya ƙera shi a kansa, wato jauhari ne fardi, aljauharul fardu Allah ya ba sayyidina Rasulullahi. Dan haka nasa ne shi shi kaɗai, wanda shi kuwa aljauharul fardu baya iya rabuwa, ƙwaya ɗaya ne rak, daga inda ka ce za ka raba shi to sai dai a rasa shi. Da'awar da atuhun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi'ta madhan fihi wa takimi. Abinda duk kake so ka faɗa na kirari, abinda duk kake so ka faɗa na daraja, abinda duk kake so ka faɗa na ɗaukaka, abinda duk kake so ka faɗa na martaba a haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ka faɗe shi, amma sayyidina Rasulullahi ya wuce gaban haka. Abu guda shi za ka guda in za ka yi bayanin darajar ma'aikin Allah da girmansa da martabarsa da ɗaukakarsa, shi ne ka guji faɗa ma'aikin Allah irin abin da kiristoci suka faɗa a haƙƙin Annabi Isa ma'aikin Allah, wanda shi ne da a wasu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Duk darajar da za ka faɗa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muddin ba cewa kai sayyidina Rasulullahi ɗan Allah ne ba, ko shi kansa Allah ne ba, to sayyidina Rasulullahi ya cancanci wannan matsayi, ya cancanci wannan daraja, ya cancanci wannan martaba, ya ma wuce ta. Amma duk abin da ya zo maka na kirari, na wasawa, na koɗawa, na kambamawa, na kwarzantawa, in ka faɗe shi a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to ka yi gaskiya, ka gaskata. Amma wannan abin da Imamu al-Busiri yake faɗa a nan ba yana magana ne da kowa ba. Maganar Shehu Busiri ba za ta inganta akan kowane irin mutum ba. A nan ana nufin masana, ana nufin malamai waɗanda suka san abin da ya kamaci ma'aikin Allah a sifanta shi da shi, da kuma abin da bai kamata a sifanta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda in aka bi wannan fagen sakiwawai ga kowa da kowa, malami da jahili, mai hankali da mara hankali, aka ce kowa ya kamfato ya shato irin kirari ko yaban da yake so ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko da ba a ce masa dan Allah ba ne, ko da ba a ce masa Allah ba ne, to wani zai iya gaggabo wani abin da ba shi da maraba da a ce masa dan Allah din ko a ce masa Allah din, musamman a wannan zamani namu. Da haka wannan baiti na Shehu al-Busiri hukumar ya zama wajibi mu dinga kayyade shi. Da'amar da'athu nasara fi nabiyihim wa kun bima shi'ta madan fihi wa takiri, ba a haƙƙin kowa da kowa ake wannan magana, a haƙƙin waɗanda suka cancanci haka, a haƙƙin waɗanda suka san irin ladabin da ya kamaci janibin sayyidina Rasulullahi. Allah ya dace da mu, Allah ya wafakar da mu. Haka ina ba da shawara a wannan munasaba ga madihai masu tsara waƙoƙi na yaban ma'aikin Allah da masu rera baitoci na begen ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya kamata idan sun tsara baitukansu ko sun shirya waƙoƙinsu, to kafin su sake su ga al'umma su dinga neman Malamai rabbaniyai, malamai muhammadawa, masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, su dinga kaiwa ana duba musu, su dinga kaiwa ana yi musu muraja'a, ana tace musu. Kada dinga abin da Bahaushe ke cewa garin neman gira a je a rasa ido. Wani yaban da za ka ji a yau wasu suna yi da sunan yabo ne suke wa ma'aikin Allah, in ka tsaya kai amfani da hankalinka, wani yabon da za ka ga wani yana yi wa ma'aikin Allah, wannan ba yabo ba ne, reni ne.
Wane mutum? Wane mutum?
Reni ne da kuma su'ul adabi a haƙƙin ma'aikin Allah. Wani yabon da a yau za ka ji wasu da sunan yabo suna yi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah haƙiƙa ba yabo ba ne, ka sassaɓa ce da ka tubara. Amma jahilci ya kai su ga haka, ba san illar abin da suke faɗa ba, ba san muninsa ba. To maganin haka, kafin a fito da waƙoƙi na yaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ba malamin ne kai ba, to ka kai ga wanda ka shaide shi ka yadda cewa malami ne ko masoyi ne ga sayyidina Rasulullahi, ka kai ya duba maka. A kullum ina faɗa kuma a yau zan sake faɗa, ba ni da goyon bayan hukuma ta shigo ta dinga mana katsalandan tana tsoma mana baki a cikin al'amuran addini. A ce an yi wata hukuma, a ce in mutum ya tsara waƙar yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, sai ka kai wannan hukuma ta goyi ta tace maka irin kasidar da kai ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Ba ni da goyon bayan wannan. A maimakon a kai wa hukuma wata hukuma, dama sunan hukuma hukumar ta ce fina-finai. Fina-finai ba ka ce, to me ga mun fina-finai da kuma yabon manzon Allah?
Shatana. Ba gami albarka.
Mu ma zai ban ma'aikin Allah mun yi gaba, su kuma masu fina-finai sun yamma. Zarat musharriqatan wa sirta mughariban shattana bayna musharriqin wa mugharibi.
Gaskiya ne.
Da kowane allazi da nasa amanu. Lamarin gwamnati abu ne juyi-juyi, sauyi-sauyi. Idan aka yi sa'a, wataƙila ko a wani lokaci wanda yake riƙe da wannan hukuma ta tace fina-finai Muhammadi ne, masoyin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, da aka masoya manzon Allah da za su dinga tsara waƙoƙi da bege na ma'aikin Allah ba su da matsala in sun kai ga wannan hukuma. To wata rana wani cikakken kasurgun maƙiyin manzon Allah shi za a danƙa hukuma.
Gaskiya ne.
Wanda aƙidarsa buzirin nan da muke neman albarkar wannan bakan ya tasa, a ƙilar irin waɗannan ‘yan taƙi ne, Busiri mushriki ne.
Haka ne.
A ƙidarsu Alfazazi mushriki ne.
Haka suke cewa.
A ƙidarsu duk waɗannan magabatan ranakun shirya a wajensu waɗanda Allah ya juye basirarsu aka bar shi imaninsu, Allah ya mayar da su aliyaha safilaha, haka suke kallon addinin. To dan kaga a lokacin da aka ce wannan hukuma ta shiga hannun irin waɗannan mutane, to ai kaga duk wanda zai, in har aka tabbatar da wannan abu, kaga duk wanda zai yi wa Allah ya kai wa ire-iren waɗannan wato jahannamawa, ai kaga shi kenan.
Sai ya tace.
Ba tacewa zai ba, tsitsikewa zai. Amin. Za ka tsaya ne akan tace fina-finansu da waƙoƙin soyayya, wannan shigantakun da suka cika gari, su ta tace waɗannan ɗin ne. Amma fagen yaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba nasu ba ne, na Muhammadawa ne. Kuma suna nan walillahi alhamdu cike da garin, cike da jihar, cike da ƙasa.
Alhamdulillah.
Haka dinga kai malaman Muhammadiyya suna tace.
Insha Allah. Insha Allah.
وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانصب إلى قدره ما شئت من إذن.
Abinda duk kake so ka danganta zuwa zatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, muddin ba za ka ce dan Allah ba ne, muddin ba za ka ce shi Allah ba ne, to duk abin da za ka danganta wa shugaba sallallahu alaihi wasallama na ɗaukaka, to danganta masa. Haka nan abin da duk kake so ka danganta zuwa alƙadarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama na daga girma, na daga martaba, to duk abin da kake so ɗin nan, to danganta wa sayyidina Rasulullahi, ka danganta zuwa ga alƙadarin nasa. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun wa yuriba anhu nafiqun bifami. Shi sayyidina Rasulullahi fifikonsa ya fi gaban bayi su iya kaiwa ga makurarsa, ya fi gaban bayi su iya kewayewa da gaba ɗayansa. Bayi ba za su iya sanin iyakar girman sayyidina Rasulullahi ba, ko iyakar ɗaukakar sayyidina Rasulullahi ba, ko iyakar martaba da darajar sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Bare har a ce mun furta, wato mun kai makurar ɗaukaka ta sayyidina Rasulullahi, ko mun furta makura ta girman na sayyidina Rasulullahi, bare har a kai ga abin da waɗannan jahannamawa suke zargin musulmi da shi, cewa wai a yaban ma'aikin Allah ana wuce gona da iri. Waye ya san manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama bare har ya faifaye a cikin yaban nasa, bare har ya wuce gona da irin? To ya ka san shi. Inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun wa yuqribu anhu naqiqun yufahmi. Duk wani wanda zai faɗi mara daraja da martaba da ɗaukaka da girma na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to bai san iyakar girman na sayyidina Rasulullahi ba, bare a cikin zancensa ko a bayaninsa ko a waƙarsa ya kai ga faɗar makurar darajar da girman na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Laula sawat qadrahu ayatu izaman ahyasmu hina du'a darisar rimani. Shehu Musi yake cewa shi sayyidina Rasulullahi kaɗan daga irin darajar manzon Allah, kaɗan daga irin alƙadarin da Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi. Idan da mu'jizar sayyidina Rasulullahi Allah yana aukar da ita ne daidai girman na sayyidina Rasulullahi, daidai darajar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to da sayyidina Rasulullahi lamarinsa ya ma fi ƙarfin sai shi da kansa a ce ya raya matacce. Da sayyidina Rasulullahi ya fi ƙarfin a ce sai shi da kansa a ce ya ɓuɓɓugar da ruwa da tsakankanin yatsu. Da sayyidina Rasulullahi ya fi ƙarfin a ce sai shi da kansa tsukunkwani su yi tasbihi a tafinsa, ko dandamalin ƙofar ɗakinsa ya dinga tasbihi ana ji, ko abinci da aka aje a gabansa ya dinga yin tasbihi ana ji. Wannan duk ma'ajin da Allah ya bayyanar ga sayyidina Rasulullahi, Allah ya bayyana ne ba akan makwarar girma da daraja da ɗaukakar sayyidina Rasulullahi ba. Idan da Allah zai bayyana da mu'jiza ga sayyidina Rasulullahi a bisa makwarar darajar sayyidina Rasulullahi, a bisa ainihin alƙadarin na sayyidina Rasulullahi a wajen Allah, to sayyidina Rasulullahi ya kai matsayin da sunansa ma idan ka tsaya akan kabari ka ce Muhammadu, to wannan na kabarin zai tashi a raye. Ko da ya rididdige ya zama ƙasusuwa. Idan da Allah zai yi mu'jiza ne daidai da irin kallon girma da daraja da martaba da alƙadari na sayyidina Rasulullahi, Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to da a matsayin ma'aikin Allah a wajen Allah da girmansa a wajen Allah, sayyidina Rasulullahi ya kai girma da daraja da alƙadari a wajen Allah, wanda in aka tsaya akan kabarin mutumin da ya mutu ya rididdige mutsitsike, in aka kira sunan manzon Allah kan kabarin nasa, sai Allah ya tashe shi, Allah ya raya shi. To wani abin da Shehu Busi yake faɗa ke. To ai ba sai na Rasulullahi ba, ai jikansa ba, shi ne gidan namu sai na Abdulkadir. Me yake cewa ne a cikin khamriya? Walau alqaitu sirri fawqa baitin laqama bi qudratil mawla mashali, walau alqaitu sirri fi jibalin ladukkat waqtabat bayna rimali. Ba shugaban halitta ba, ba shugaban duka ba, wani hadimi ƙwaya ɗaya da cikin hadimansa, wani jika nasa mai neman albarkarsa, wani tsatso daga tsatsansa wanda ya arzuta da albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kira Abdul Qadir Jilani, shine mai faɗar haka. Yana cewa Allah ya ba shi sirrin da inda zai amfani da wannan sirrin ga kabari wanda yake matacce, an binne shi, Allah ya ɗauransa shekara 100, 200, 300, 1000, 2000, 3000. Ya ce shi a baiwar da Allah ya masa, Allah ya masa baiwar da in ya tsaya akan kabari ya fuskanci Allah da irin sirrin da yake tsakaninsa da Allah tabaraka ta'ala, in ya ce da na kabarin ya tashi, zai tashi. Idan ya kalli dutse da irin sirrin da Allah ya sanya tsakaninsa da mahaliccin nasa tabaraka ta'ala, shi Abdul Qadir ya ce da dutsen ya dandake, ya mutsitsike, ya komo kamar rairayi. To idan Hashim Abdul Qadir zai ta haddusi da nimar Ubangiji, ya faɗi irin wannan baiwa da Allah ya masa, ta yaya sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Shehu Al-Busiri ke faɗa nan, yaya sunan ma'aikin Allah ma ba zai zama da wannan daraja ba, yaya sunansa ba zai zama da wannan martaba ba? Muhammadu kullum zaka ce, inda saboda girman sunan Allah zai kalla, ka tsaya akan kabari ka nufi cewa so kake Allah ya raya da cikin kabarin, in ka tsaya akan kabarin ka ce Muhammadu, sai Allah ya tashe shi. Shine launa sabat qadrahu ayatu izaman ahayasmu hina du'a darisar rimani. Amma ba haka al'adar Allah ta gudana ba. Kuma wannan ba a haƙƙin sunan ma'aikin Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a sunan mahaliccin ma tabaraka ta'ala. Ai sunan Allah girmansa da darajarsa da buwayarsa, ai girman Allah da buwayarsa da ƙasaitarsa ai ta wuce ga haddin ka ambaci sunan Allah akan matacce, Allah ya raya wannan matacce. To amma ba haka Allah ya tsara ba, ba haka Allah ya hukunta ba, ba haka al'adar Allah ta gudana ba. Wannan sai ta tuno min da wata hikaya da na ji ta wajen Aminu Jeshi game da waɗannan jahannamawa, maƙiya ma'aikin Allah, maƙiya Allah tabaraka ta'ala, waɗanda suka kawo da alaƙaƙai ta ƙiyayya da gaba da reni ta sayyidina Rasulullah. Aka samu wani tsinanne mai kama da irin tsinannu da muke fama da su a waɗannan kwanaki a wannan ƙasa tamu, wai saboda tsinuwar Allah ta gama tabbata a kan tantirin bawa, wai ya iya buɗe baki ya ce irin wannan tarika da wani mazan Allah da nake wai gara fatali gara tashi da ana wani ma'aikin Allah.
Irin nau'in zagi da zai fito a kan wancan ɗan adam, wannan tsinanne ya halatta wa kansa, ya gama cashe wa masu maulidin ma'aikin Allah, ya kwakwandara wa masu maulidin ma'aikin Allah a shari'a. To almijirinsa, in dai maulidi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a shariyarsa da zage-zagensa da cin mutuncinsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai ƙashinsa ya yi fari, amma ba a daina maulidin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ko maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu aka fara.
Allahu akbar.
Da haka yanzu akwai wata ƙasa da ba a yin maulidin, to da sai mu ba shi shawara mu ce ya gudun hijira ya gudu can. Amma in dai maulidi ne a ƙasar nan mun dinga shi kenan na sayyidina Rasulullah. To amma ba shi da matsayata, ba shi da mafaka, ba shi da mafaka. Inda duk zai aje ƙafa a bayan ƙasar nan babu inda ba a maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kai da na koro nake so na haka ita muku ta yi kama da taɓargazar wannan tsinannen ɗan jahannama.
Tana can dai.
Sai wani irinsa
Subhanallah.
a waɗancan shekaru da suka wuce, farko-farkon tasowar wahabiya, aka samu wani tsinannen bawa sai yake cewa wai shugaba a yanzu bayan rasuwarsa ba shi da wani amfani.
Na'am. Na'am.
Ya ɗaga wani kwagiri da yake a hannunsa yake cewa wannan kwagirin nasa ma, wal iyadu billahi, ya ce wai kwagirin nan nasa ya fi shugaban halitta amfani. Ko auna min da maganganun da wannan jahannami na wannan lokacin yake yana zagin maulidi, yana zagin masu maulidi, yana cewa ai kashi ma ya fi maulidin ma'aikin Allah. Ko kuma auna min irin hujjojinsu. Shi wannan tsinannen mai kwagiri, kwagirin Iblis, sai ya zo wata hujja yake da ita akan cewa wai shugaba ba shi da amfani a yanzu bayan ya tafi zuwa ga Arrafiqul Ala, har yake cewa kwagirinsa ma ya fi amfani. Sai ya ce to ku zo ku gani. Suka tafi suka tafi suka bi shi, da yake a tsiro ala ashkaliha taqa'u, bai kai su ga kowa ba sai kai su ga jaki. Sai ya zo ya tsaya akan jaki sai ke cewa jaki tashi dan annabi Muhammadu. Jaki bai san ana yi ba. Jaki tashi dan annabi Muhammadu.
Ina ji dan bai isa bane.
Jaki bai san ana yi ba. Jaki tashi dan annabi Muhammadu. Jaki bai san ana yi ba. Sai ce kun gani ko? Sai ce to bari ku gani. Sai ya ɗaga wannan kwagirin nasa sai ya rubuta wa jaki, sai jaki ya tashi. Ya ce to wai bai gaya musu ba? Da yake jakin ne shi.
Da jakan.
A nan take da Allah ya nufin ya nuna masa jakancinsa, sai Allah ya kimsawa a waɗanda ya kira yi wannan jakancin, sai Allah ya kimsa wani, sai ya zo ya ce jaki tashi don Allah. Sai jaki bai san me ake ba. Ya ce jaki tashi don Allah. Jaki bai san me ake ba. Jaki tashi don Allah.
Ya iya bala'i.
Jaki bai san me ake ba. Sai ya karɓi sandan, sai ya roƙa wa jakin, sai ya tashi. Ya ce to me za ka ce kuma?
Sai ya faɗa ai.
Kuma mutum wanda kafara.
Kegi.
Fa wuhitan lazi kafara.
Fara.
To al'adar Allah ba ta gudana da haka ba, ba ga sunan manzon Allah kurin ba, hatta ga sunan Allah ɗan Rabbul Izzati ba haka al'adar Allah ta gudana ba.
Haka ne.
Da haka Shehu Musa yake cewa launa sabat qadrahu ayatuhu izaman a hayasmu mubina du'a jarisar rimaki. Wannan jakin ba zan waiwaye shi ba, na riga na gama kwankwaɗe kansa, na ragargaza shi da jawabi mufhimi.
Na'am. Na'am.
Wanda har ɗan Rijiyar Lemo, ba kuma ɗan Rijiyar Lemo ba, ɗan cirani da ya je baƙi-baƙi ga mutanen Rijiyar Lemo, ya yi ƙoƙarin ya ceto shi, ya yi ƙoƙarin ya ƙwato shi, amma sai suka daɗa dilmiya da shi da shi ɗin. Amin. An nemi ɗauki Rijiyar Lemo ya ceto shi daga irin rafkar da ne masa, sai shi ma ya kifa, suka ruta tare. Ya zama amsar da ya bayar, na tabbatar da almajiransa da masoyansa in sun ji wannan amsar za su yi nadama, za su yi takaici, ina ma da bai tanka mun ba. Lam yamtahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahim. Sayyidina Rasulullahi, irin yadda Allah ya sifanta shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufun rahimun. To irin yadda Allah ya sabta mana shi ɗin nan, bil mu'minina ra'ufun rahimun, to haka sayyidina Rasulullahi yake titir. Dan haka lam yamtahinna bima ta'ayyar uqulu bihi. Sayyidina Rasulullahi mai tsananin jin kai ne gare mu, mai tsananin tausayi ne gare mu. Mai Allah bai jarabce mu da abin da hankulanmu za su gajiya gabaransa ba. Sai na Rasulullahi bai jarabce mu da abin da gaɓaɓɓanmu za su gajiya gabarinsa ba. Da haka abubuwa na alkhairi masu tarin yawa waɗanda sai na Rasulullahi ya.